ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Fiqhul Muyassar. Yau insha Allah ta'ala shi wannan shine karatunmu ko zama na 10 a cikin wannan littafi. Jiya mun soma babi na 5, yadda maluman suka yi magana akan abin da ya shafi alaula. A wannan babi na 5, daga cikin abin da muka karanta a jiya, mun yi magana akan sharuɗa na ingancin alaula, wato abubuwan da sai an tattara su gaba ɗaya kafin alaulan mutum ya zamo ya inganta. Mun karanta wannan a karatun jiya. Sa'annan kuma a jiyan har ila yau maluman sun gaya mana gabbai da suke wanke su farilla ne a cikin alaula. An fahimta? Na san kamar yadda muka saba, niyya ana sanya shi a cikin me? A cikin farillan alaula ba? To amma in ba ku mance ba, a farkon littafin lokacin da muka yi shimfiɗa, na yi bayani akan menene sharaɗi. Na ce sharaɗi yana wajen aiki ne ba a cikin aiki ba. Har muka tattauna, na ce ga dalilin da ya sa wasu suke sanya niyya ya zamo sharaɗi, domin ba a cikin aiki yake ba. Wasu kuma suna ganin cewa niyya yana iya zamowa farilla saboda suna sanya shi a cikin aiki. To yanzu idan kuka lura a jiya, niyya ya shiga cikin sharuɗa ne ko farillai? Karatun da jiya muka yi.
Ya shiga cikin sharuɗa.
Niyya sun sanya shi a cikin sharuɗa ne ba a cikin farillai ba, saboda mai sun lura ta hangen cewa niyya yana wajen aiki ne ba a cikin alaulan yake ba. Amma a farkon da muka yi muƙaddima na littafin, na yi bayani yaushe niyya zai zamo a ciki, yaushe ne kuma zai zamo a waje. Wayanda suke ganin niyya a wajen aiki sun sa shi a matsayin sharaɗi, wanda suke ganin shi a ciki sun sanya shi a ciki a matsayin mai a cikin farilla. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi a mas'ala ta 5, shine al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta 5 shine suka ce sunanuhu, sunnonin alaula. Sunnonin alaula, maluman suka ce hunaka af'alun yustahabbu fi'luha inda al-wudu. Akwai ayyuka wadda an so a aikata su a lokacin da za a yi alaula. Na'am, suke cewa wa yu'jaru alaiha man fa'alaha. Haka ne? Wanda ya aikata wannan yu'jaru, na'am, za a yi masa, za a bashi lada, za a bashi lada sakamakon cewa ya aikata. Don haka wa man tarakaha fala haraj, amma wanda ya bar wannan aikin fala haraj, babu wani damuwa a kansa, alaihi a kansa, babu laifi. Wa tusamma hadhihi al-af'alu bi sunanil wudu. Wa'innan ayyuka da aka so mutum ya aikata, idan mutum ya aikata ya samu lada, amma in ya mance bai kawo su ba, babu komai a kansa. Wa'innan ayyuka su ake kiransu ne, ake kiransu sunnoni. Don haka a farko sun ce af'alun yustahabbu, ayyukan da aka so, kamar ka ce mustahabi. Sun yi amfani da lafazi na mustahab, sa'annan kuma a ƙarshe sai suka ambace shi da suna ne sunan, sunna. Domin maluma sun kasa, akwai maluman da suke ganin cewa da mustahabbi da sunna da mandubi da naflu suna gani duka abu ne guda ɗaya. Sunan ko sunna Mandub, mustahab, naflu, duka suna gani cewa abu ne guda ɗaya. Wa ba'dhum tanawwa'u, wani sashi na maluma kuma sun rarraba, sun cire mustahabbi daban, sunna daban, mandubi daban. An fahimta? Kamar yadda a littattafanmu da muke karantawa na Malikiya za ka ga an ce sunanul wudu ko sunanul sala, sa'annan kuma sai a ce mai mustahab, mustahabbat, saboda sun bambance su, sun cire farilla shine mataki na koli, sa'annan wanda yake ƙasa da shi ya kusa da shi a daraja shine sunna, sa'annan wanda ya ƙasa can shine ainihin wato fada'il, wanda shine mustahab. An fahimta? Don haka wasu maluma duka sun haɗa su, kamar yadda wasu maluma kuma sun bambanta. Ma'ana dai idan ka gani ana nufin abin da bai kai mai ba, bai kai matsayin farilla ba, wadda idan mutum ya aikata zai samu ladan aikatawa, amma idan ya bari kuma bai bata masa aikinsa ba. Na don haka sai suke cewa na farko daga cikin wa'innan ayyukan da ake so mutum ya aikata a lokacin da zai yi alwala, kuma in yi zai samu lada a kai, amma in ya bari da ikon Allah ba za su lalata mai ko bata mai alaulansa ba. Na farko shine at-tasmiyatu fi awwalihi, ambaton Allah fi awwalihi, a farkonsa. Akwai bambanci tsakanin at-tasmiyatu da albasmalatu. Albasmala shine mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wannan basmala kenan. Amma at-tasmiyatu shine mutum ya ce bismillahi. Don haka wanne ake magana a nan? At-tasmiya, bismillahi. Don haka wannan shine abin da ake buƙata a nan. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la wudu'a liman lam yudhkar ismullahi alaihi, liman lam yadhkur ismallahi alaihi. La wudu'a, babu alaula, liman lam yadhkur ismallahi, ga wadda bai ambaci sunan Allah ba, alaihi ay ala wudu'ihi, a lokacin alaulansa. Babu alaula. Me ake nufi da cewa babu alaula? Zahiri zaka ga ya kore alolan ne idan mutum bai ce bismillahi ba. A'a, nan maluma suka ce babu alaula wadda yake kamil, cikakke, ga wadda bai ce bismillahi ba. Domin duk wadda mutum ya ce bismillahi, ma'anan bismillahi kana neman me? Albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala ne a ciki. Sa'annan sai mutum bai faɗa ba, kaga an samu na ƙasa. Na'am, don haka babu alaula cikakke ga wadda bai ambaci sunan Allah ba, shine abin da hadisin yake nunawa. Amma ba yana kore alolan ba ne gaba ɗaya, ta yadda inda mutum zai alola a ce bai ce bismillahi ba ya zamo babu alolan. Kamalan ne ake korewa. Akwai hadisai wa'inda suka zo da irin wa'innan sifa suna da yawa. Wa yake iya tuna wani? La yu'minu ahadukum ko? Na'am, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Cewa imanin ɗayanku, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yanzu misali, ina so a ce masha Allah tabarakallah, a ce na haddace ainihin wato littafin Alfiqhul Muyassar a kaina, ta yadda duk yadda aka ja zan ƙarasa kuma zan yi bayani akan fiqhun da yake ciki. Amma kuma sai ya zama cewa ananiya ta ɗauke ni, son kai, sai ya zama cewa bana son Malam Rabi'u mai kasuwa shi ma ya zama ya haddace, na fi so ni ne kawai akan tebur ko da yaushe. Yin haka, idan mutum ya haka, shikenan ya kore mai imani gaba ɗaya, ya fita a musulunci? Bai fita a musulunci ba, sai dai ya kore mai kamala na imani. Na'am, don haka cewa da aka yi ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, ya so wa kansa, ma'ana imanin ɗayan ku ba zai cika ba. Kamalan imanin aka kore, ba imanin aka kore daga ainihin tushe ba. Na'am. Shi yasa maluman aqida akwai abin da suke kira imanul mutlaq da kuma mutlaqul iman. Imanul mutlaq, sakakken imani daga tushensa gaba ɗaya, da kuma mutlaqul iman. Akwai imanin amma ba dukansa ba ne, ana iya samun ragowa ya zama cewa rashin kamala ga imanin.
Da haka wa'annan abubuwa ne guda biyu: akwai lokacin da za a kore imanin gaba ɗaya daga tushe, akwai lokacin da kuma kamalin ake nufi. Don haka a nan da aka ce babu alaula ga wadda bai ambaci sunan Allah ba a halin alaulansa, ma'ana cikakken alaula. Don haka idan mutum zai yi alaula sai ce bismillahi, sa'an nan ya yi alaulansa, zai samu ladan wannan tasmiya ɗin da yi. Amma in bai ce ba fa, alolan bai yiwu ba. Idan ya zo da duk abin da ake buƙata, alola ya yiwu, sai dai ya samu mai tasgaro na ainihin wato rashin samun wannan lada ɗin na basmala, na tasmiya afwan. Sai abu na biyu wadda idan mutum ya aikata shi ma sunna ce, in mutum ya yi zai samu lada, shine suka ce asiwak. Asiwak shine aswaki. Mun yi magana akan aswaki a baya. Goge bakin aswaki, sunan itacen aswaki. Da me ake yi? An so mutum ya yi da ɗanye, shine mafi abin da aka fi buƙata, domin shi manzon Allah ya fifita kuma yake yawaita yi. Amma in babu ɗanyen itace, sai mutum ya yi da busasshe, babu laifi. Shi yasa Imam Bukhari ya yi babin aswaki da ɗanye da kuma busasshe a cikin Sahihul Bukhari. Na'am. Sa'annan na'am, sai suka kawo dalili akan haka. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu. Ba din kada in tsananta wa al'ummata ba, shine ma'anan laula an ashqa ala ummati, ba din kada in tsananta akan al'ummata ba, la amartuhum, da na musu umarni, bis-siwak, da yin aswaki, ma'a kulli wudu'in, tare da kowane alula ko yayin kowane alula. Idan kuka dubi lafazin da manzon Allah, ba din kada in tsananta musu ba, da na musu umarni da yin aswaki yayin kowace alaula. Wannan yana nuna abubuwa kamar haka. Abu na farko, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son abin da zai zamo kunci ga al'ummarsa, kamar yadda Allah ya siffanta shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce me? Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, sai ce ra'ufur rahim. Haka manzon Allah yake, mai rangwantawa ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne ga al'ummarsa, ainihin wato mu'minai. Don haka wannan yasa saboda kada ya zamo kunci a ce duk sanda zaka yi alaula, kafin alaulanka ya zamo alaula wadda za a karɓa, to sai ka yi aswaki, sai zamo aswaki sharaɗi ne na alaula. To idan aka yi haka zai zamo akwai kunci, akwai kuntatawa, sai manzon Allah sai bai wannan umarnin ba. Don haka haka nan har ila hadisin yana nuna maka cewa umarni, idan manzon Allah ya umarni, to abin da ake ɗaukan umarninsa shine mai wajibci. Don haka sai ya ce kawai ba din kai in tsananta musu ba, da na musu umarni da yi. Saboda inda ya yi umarnin ya ja baki ya yi shuru, to da shi kenan wannan umarnin kenan ya zama wajibi. Don haka amma saboda sauƙi da manzon Allah yake nufin al'ummarsa da shi, sai bai yi wannan umarnin na ainihin wajibci ba. Don haka maluma suka ce abin da yake ainihin wato a cikin hadisin, manzon Allah bai yi umarni ba ne na wajibci, amma kwaɗaitarwa na mustahabbi, na ainihin sunna yana cikin hadisin. Don haka shi yasa maluma suka ce ma sunna ce, sai suka ce mai ƙarfi yin aswaki ɗin kafin alaula. Sa'annan wannan yana nuna mana cewa aswaki yana wajen alaula ne, ba a cikin alaula ba. Kana iya yin shi kafin ka yi alaulan, kana iya yin shi bayan ka idar da alaula, duka kana iya yi. Amma yin aswaki a cikin alaula, wannan yin aiki ne wanda shari'a bai sa mutum ba. Mutum ya zo alaula, da ya zo kurkuren baki ya sa ruwa, sai ya tsaya ya sa hannu kuma ya ta gogewa. Wannan gogon da kake sunan shi asiwa, wannan kuma babu shi a cikin alaula. Abin da yake cikin alaula shine almadmada. Almadmada shine mutum ya sa ruwa a bakinsa ya kuskure ruwan ya je gaba ya baya, sa'an nan ya zubar da shi. Wannan shine kawai abin da ake buƙata, shine wanda yake cikin ayyuka na alaula, almadmada. Asiwak, sanya hannun a goge, sunan shi asiwak, wannan kuma baya cikin ayyuka na alaula. Na'am, idan mutum ya aikata, da ikon Allah zai samu ladan wannan aiki na aswaki. Allah ya datar da mu. Sai abu na uku wanda idan mutum ya aikata shi ma zai samu lada, sunna ce, shine ghaslul kaffaini thalathan fi awwalil wudu. Wanke hannaye, idan aka ce wanke tafuka ainihin wato sau uku, fi awwalil wudu, a farkon alaula.
Farkon abin da mutum zai soma shine ya wanke hannayensa sau uku kafin ya shigar da shi cikin ƙwarya in buɗaɗɗen ƙwarya ne. Amma idan kuka lura da at-tasmiya da as-siwak a cikin littattafan mu na Malikiya, duka suna cikin fada'il ne. Fada'il ne, ba sa sanya su a cikin sunna, saboda Malikiya ta rage, ta raba fada'il daban, sunan suma daban. Na'am, sunan suma daban. Don haka amma ga waɗanda suka haɗa su gaba ɗaya a matsayin da fada'il da kuma annaflu da mandubi da mustahab da sunna duka abu ɗaya, zaka ga sun haɗa shi wuri guda. Na'am. Da haka wanke hannaye a nan shi kuma sunna ne hatta a cikin littattafan mu na Malikiya da muke karantawa a nan. Ghaslul kaffaini thalathan fi awwal wudu, wanke tafuka sau uku kafin a farkon alaula, li fi'lihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dhalika, saboda aikatawar manzon Allah game da haka. Manzon Allah ya aikata idza kana yaghsilu kaffaihi thalathan kama warada. Na'am, id kana yaghsilu kaffaihi thalathan kama warada fi sifati wudu'ihi. Domin manzon Allah an samu id domin kana ya kasance yaghsilu kaffaihi, yana wanke tafukansa thalasan sau uku, kama warad, kamar yadda ya samu fi sifati wudu'ihi, a cikin siffan ainihin wato alaulansa sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma manzon Allah ya yi umarni ainihin wato da haka mutum ya wanke hannayensa sau uku kafin ya shigar cikin ainihin wato ƙwarya. Na sai abu na huɗu ko? Abu na huɗu shine al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq li ghairi as-sa'imi. Kaiwa makura wurin kurkuren baki da kuma shakar ruwa li ghairi sa'imi, ga wanda yake ba mai azumi ba. Idan mutum ba azumi yake ba, ka zo yin alaula ka sa ruwa za ka yi kurkura, ana so ka sa ruwan ka kurkure shi ya zama ruwan yayi nisa, sa'an nan ya tafi kowane saƙo na bakinka. Ba kawai mutum ya ɗiba ruwan kamar yadda zaka ga wasu na yi, kawai zaka mutum ya haka kamar ya afa tsaba ne a bakinsa, yana yi kawai yana sawa sai ya feso shi. Ba haka ba ne. Abin da ake so idan ka sa ka kurkure, ka kurkure gefe da gefe, sama da ƙasa, ya yi ciki kafin ka zuba. Wannan shine domin zai shiga ƙarƙashin faɗin manzon Allah wa balig fil madmadati wal istinshaq, kamar yadda wani hadisin ya zo da shi, wa in kana wannan hadisin da ya zo da madmada da istinshaq a haɗe, ainihin wato akwai nazari na maluma akan ingancinsa, amma dai ya zo daban-daban. Na'am. Don haka maluman suke cewa faqad warada fi sifati wudu'ihi, haƙiƙa an samu a siffan alaulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa madmid wastanthar ko wastanthir. Na kuna duba na ga fata suka sa fa madmad wastanthar abubuwan da yake hannu ku. Fa madmid, kayi kurkuren baki ko wastanthir, sannan ka fato ruwa. Istintharu shine fato ruwa ya fito waje. To amma tunda aka ce ka fato ruwa waje, kenan dole sai me? Sai ya shiga kafin ya fito. Don haka idan aka ce ka fato ruwa, kamar dama cewa an san cewa ka shaƙa ɗin kenan. Don haka ka yi kurkuren baki kuma ka fato ruwa. Wali ƙaunihi, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Ka kai makura wurin shaƙar ruwa sai dai in ka kasance kana azumi. Kada mutum ya zama cewa yana ɗosa na ruwan ne kawai a ƙofofin hancinsa, kamar yadda wasu musamman iyayenmu mata za ka gani in aka ɗiba ruwan sai a zuba, sai a yi wani haka, sai a yi haka kawai. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ake so ka shaƙi ruwan sai ka fato shi, ba kawai ana taɓan ainihin ƙofofin hanci ba ne kawai a matse, a'a, a shaƙa ne sa'an nan kuma sai a fato shi. Manzo Allah yake cewa wa baligh, ka kai makura filistin sha wurin shaƙar ruwa, illa an takuna sa'iman, sai dai in ka kasance a halin azumi. To a nan ba a buƙata ka shaƙa sosai yadda zai zo ya shige maka makoshi domin kana azumi. Na wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Imam Nasa'i, kuma Imam Al-Albani ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Sai abu na biyar daga cikin ayyukan da ake so mai alola yayi, wanda idan ya aikata zai samu lada akan haka, shine addalku, shine cuccuɗawa, wa takhlilul lihya, da tsatsefe ainihin wato gemu wanda yake alkhafifa, Lihiya, gemu wanda yake ainihin wato mai nauyi, mai yawa, bil ma'i, mutum ya tsatsefe shi da ruwa, ya sa ruwa ya tsatsefe, hatta yadkhula al-ma'u fi dakhiliha, har sai ruwa ya shiga cikin ainihin wato gemu. Wannan ana buƙata lokacin da mutum ya zo zai yi alola, idan gemunsa yana da yawa, to ana buƙata ya ainihin tsatsefe gemu ɗin, ya zama cewa ya tsatsefe ruwa ya shiga ciki. Ko kuma mutum ya ɗiba ruwa in yana alola ɗin, ya ɗebo ya sa a ƙasan haɓansa, ainihin wato ya ainihin tsatsefe. Wannan shine suka ce gemu wanda yake mai yawa. Bambanci da ake gane gemu ɗan kaɗan da gemu mai yawa shine gemun da ake ganin fatan haɓan mutum, to wannan kaɗan ne. Amma wadda duhuwan gemun yana iya lulluɓe fata, to wannan shine ainihin wato haddi na gemu wanda yake mai yawa. Ko da mutum ba shi da ainihin saji, to matukan dai ya zamo cewa haɓansa a rufe yake ba a ganin fatan, ana ƙaddara a matsayin wannan gemu ne wanda yake mai yawa. Na'am, shi ne suke cewa li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, domin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gemu, yana da gemu sosai wanda yake mai yawa, daga bayansa ma kana ganin duhuwan gemunsa. Fa innahu kana idza tawadda'a yadluku dhira'aihi. Haka ne? Manzon Allah ya kasance idan yayi alaula, to yana cuccuɗa zira'insa. Manzon Allah zai sa ruwa ya cuccuɗa haka zira'insa. Haka nan tsakanin 'yan yatsu shi ma ana so mutum ya ainihin tsatsefe shi ya cuccuɗa. Malama suka ce wa kadhalika kana yudkhilu al-ma'a tahta hanaqihi wa yukhallilu bihi lihiyatahu. Haka nan manzon Allah ya kasance yudkhilu al-ma'a, yana shigar da ruwa, tahta hanaqihi, ƙarƙashin haɓansa, wa yukhallilu bihi lihiyatahu, sai ya tsatsefe 'yan gemunsa da wannan ruwan da ya shigar ƙarƙashin haɓansa. Na kenan idan mutum ya yi haka da nufin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai samu ladan aikata haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na shida shine taqdimul yumna ala al-yusra fil yadaini war rijlain, gabatar da dama akan hagu a hannaye da kuma ƙafafu. Hannuwa, ka gabatar da wanke hannun dama akan hannun hagu. Haka nan ƙafa ma ka gabatar da ƙafan dama akan ƙafan hagu. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a alaulansa yakan gabatar da dama akan hagu. Haka nan wankansa na janaba, manzon Allah yana gabatar da dama akan hagu. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikinsa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yana aikata haka. Fa innahu kana yuhibbu tayamuna, manzon Allah ya kasance yana son damantawa, fi tanaqqulihi, wurin sanya takalminsa, wa tarajjulihi, da tsataje kansa, wa tuhurihi, da kuma alaulansa ko wankansa. Ma'ana tuhurihi, tsarkinsa na alaula da kuma na wanka. Wa fi sha'nihi kullihi, da kuma dukkanin al'amuransa waɗanda suke masu daraja. Manzon Allah yakan gabatar da dama akan hagu. Wa fi sha'nihi kullihi din, maluma suka ce tana nufin abubuwa masu daraja kamar yadda ta ambaci misalin su a ainihin farko, wurin abin da ya shafi sanya takalmi, taje kai, da kuma abin da ya shafi alaula. Manzon Allah yana gabatar da tsagin dama akan hagu. Na'am. Sai as-sabi'a ko kuma na bakwai ko shine tathlithul ghasli fil wajhi wal yadaini war rijlain, ukunta wanki a fuska da hannaye da kuma ƙafafu. Ma'ana ka sanya wankinka na fuska ya zamo sau uku, wankin hannu sau uku, wankin ƙafa shi ma ya zamo sau nawa? Shi ma sau uku. Shine ma'anan tathlith daga kalman thalatha, guda uku. Na'am. Falwajibu marratan wahida. Abin da yake wajibi na wanke wa'innan gaban shine wankin farko. Wanki ɗaya shine wajibi. Idan mutum ya yi, matukan ya game dukkan mahallin da ake so ruwa ya taɓa, to da ikon Allah ya sauke abin da yake wajibi. Wa yustahabbu thalathan, amma an so mutum ya wanke din ya zamo sau uku, zai samu ladan ƙari na biyu da kuma na uku da yayi.
Insha Allah ta'ala, li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, domin aikin manzon Allah ainihin wato sallallahu alaihi wa sallam. Faqad thabata, haƙiƙa ya tabbata, anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu tawadda'a marratan marratan wa marratayn marratayn wa thalathan thalathan. An samu manzon Allah a wasu lokuta ya wanke gabansa na alaula marratan marratan, sau ɗaɗɗaya sau ɗaɗɗaya. Don haka idan mutum ya yi alaula sau ɗaɗɗaya, wannan ya wadatar. Idan ka ɗauki ainihin wato cewa da aka yi mutum ya cika alaula, ya isar da alaula, to abin da ake nufi da isar da alaula shine wankin ya zama ya game mahallin farilla. Ba wai ka yi ka sake ƙarawa ka sake ƙarawa ya zama sau uku shine cika alaula ba. A'a, tablighul wudu, cika alaula shine wankin da zaka yi, koda wankin farko ne, ya zama ya game mahallin da ake so ruwa ya taba. Wannan ka cika alaulanka. Sa'an nan abin da ya biyo baya na ƙarin wanki, wannan sunna ne. Don haka a nan suke cewa an samu manzan Allah ya yi alaula sau ɗaya, wa marrataini marrataini, a wani lokaci an samu ya yi sau biyu, wa thalathan thalathan, kuma ya yi sau uku sau uku. Saboda manzan Allah ya nuna maka cewa ya halatta in buƙata ya taso, mutum ya zama yana da bukatan ya yi sau ɗaya, in ya yi wannan daidai ne, matukan ya game ruwa a mahallin farilla, ya zama mahallin farillan ruwan ya game shi, wannan ya yi. Sai abu na takwas da ake buƙata shine azzikrul waridu ba'da alwudu'i, zikiri da ya samo asali shine ba'da alwudu, a bayan alaula, zikirin da ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan alaula. Idan mutum ya idar da alaulansa sai yayi wannan zikirin, to zai samu lada akan wannan, har ma daga rabasa da za mu ji wadda hadisin ya ambata. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma minkum ahad, babu wani daga cikinku, ya tawadda'u, wanda zai yi alaula, fa yusbighu alwudu'a, ya isar da alaula. Na faɗi ma'anin isar da alaula ko? Shine ruwa ya zama cewa ya mamaye mahalli na farilla. Thumma yaqulu, sa'an nan idan ya gama alaulan sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Babu wanda zai isar da alola, ya cika alola, in ya kare sai ya faɗi wannan addu'an: ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, wahdahu, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma ɗan aikin Allah ne. Idan mutum ya idar da alola sai ya faɗi haka, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face sai an buɗe masa, an bubbuɗe masa ƙofofin aljanna guda bakwai. Yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama. Na'am.
Takwas.
Na'am, nawa nace?
Samaniya.
Thamaniya, takwas. Na'am, bakwai nace? Takwas nake so in ce, thamaniya, takwas insha Allah. Yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta ƙofar da ya ga dama. Kenan kaga wannan garaɓasa ce ƙwarai da gaske. Amma za ka samu da yawa mutane suna sakaci a kai. Mutum da ya gama alolansa khalas, shi kenan kawai ya naɗa kolinsa sai masallaci. Amma mutum ya sanya a ransa cewa akwai abin da yake nema wadda ita ce aljanna. Lokacin da za ka yi alola, ana so ka bijiro ya zama cewa ka tuna ainihin akwai kankarar laifuffuka a cikin alaulan nan. Lokacin da za ka yi, don haka zan cika alolan nan domin in samu kankarar laifuffuka. Zan in na gama akwai hanyar samun aljanna. Don haka kada ya tafi a tunanina in na idar da alolan nan zan zo da addu'ar da ake bayan alaula, saboda ina neman aljannan Allah. Kana ƙarewa ka isar da alolanka kuma ka yi wannan addu'a ɗin, da ikon Allah insha Allah ta'ala mutum zai samu wannan garaɓasa ɗin. Za ka samu ladan koyi da manzan Allah da sadar da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan garaɓasa ce ƙwarai, kuma ba abu ba ne mai wahala. Wadda ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba kalmar shahada ba kenan? Kaga ko bai kamata a ce musulmi bai iya shi ba.
Na wannan su ne abubuwa guda takwas da maluman suka ambata, wadda idan mutum ya yi suna da alaƙa da alwala, zai samu ladan aikata haka. Amma idan mutum ya manta wani, sai dai a ce ya rasa samun ladan aikatawa, amma alaularsa tana nan. Na'am. Mu je matsala ta gaba. Al-mas'alatu sadisa. Na'am. To mashi. Al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi nawaqidihi, abubuwan da ke warware alaula. Annawaqid jam'i ne na naqid. Maluman suka ce wan nawaqidu, abin da ake kira nawaqid, hiya al-ashiya'u allati tubtilu al-wudu'a wa tufsiduhu. Sune abubuwan da tubtilu al-wudu'a, suke lalata alaula, wa tufsiduhu, kuma suke ɓata alaula. Wa hiya sittatun, maluman suka ce abubuwa ne guda shida. Wa hiya sittatun, abubuwa ne guda shida. Na asalin kalmar nawaqid shine ko naqid daga kalmar annaqd, shine warware kulli da aka yi, igiya aka kulla, shine haka. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kada ku zamo tamkar wacce ta warware mai ainihin saƙarta. Wannan asali ana itlaqin sa ne a abu wanda yake na zahiri, amma sai aka yi amfani da shi akan abu na ma'ana. Kaman alolan nan wani kulli ne da mutum ya yi, sa'annan kuma ya sani akwai abubuwan da za su iya warware wannan kullin da ya yi. Shi yasa Malam Bahaushe ce wai ya ɗaura alaula ko na kulla alaula. Na'am, duka wannan hikima ce da fasaha da kuma lura da irin kalmomin da shari'a suka yi amfani da shi. Don haka maluman suka ce abubuwa da suke warware alaula guda shida. Abu na farko da suka kawo shine suka ce alkhariju minas sabilai, abubuwan da suke fita daga ƙofofi guda biyu, ƙofa na gaba da kuma ƙofa na baya, wanda ɗan adam ke fitar da najasa a ciki. Ai min makhrajil bawli wal gha'iti, suke cewa ai min makhrajil bawli, abubuwan da ke fita daga mafita na ainihin fitsari, wal gha'iti, da abubuwan da suke fita daga mafita na bahaya. Wal khariju imma an yakuna bawlan, wannan abin da ke fita daga ɗaya daga cikin wa'innan ƙofofin, ko dai ya zamo baulan, bawali, fitsari kenan, aw gha'itan, ko dai ya zamo ba haya, aw maniyan, ko ya zamo mani, aw maziyan, ko ya zamo mazi, aw damin, aw dam istihadatin, ko ya zamo jinin istihada wanda yake ba na haiza ba kenan ko, aw rihan, ko kuma ya zamo iska ne, wato tusa kenan, hutu, qalilan kana aw kathiran, da yawa ne ko kaɗan. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya zo daga ba haya, to wannan zai yi ainihin alaula, idan babu alaula sai ya yi taimama kenan. Wayannan abubuwa da malumin suka faɗa, bawali, fitsari, wannan abu ne sananne, wannan kowa ya sani, la ishka. Ba haya, kashi kenan, shi ma wannan ma'ruf, sanannen abu ne. Maniyi, menene maniyi? Ruwa ne wanda yake fita ainihin wato daga al'aura, namiji ko mace duka yana fita ainihin wato a ta dalilin ainihin wato jin daɗi, wadda kuma mutuwan jiki ke biyo bayan fitansa. Wannan shine maniyi. Ruwa ne wadda yake ainihin wato yana da kauri, sa'annan kuma yana da wari kamar warin tankan dibino, abu makamancin haka. Wasu suka ce ko warin ɗanyen kwai, makamancin haka, duka ana siffanta shi. Wannan wanda shine sanadari na halittar ɗan adam, wanda idan wannan ya fito bayan mutum yana da alula, to wannan alula ya lalace. Da ikon Allah sai mutum ya yi ma wanka, ba ma tsarki ba kawai na ainihin wato fahara, mutum zai yi wanka. Sa'annan akwai maziyi, kamar yadda maluma suka faɗa, suka ce au maziyan, ko kuma maziyi. Maziyi shi ma ruwa ne wanda yake fitowa daga al'aura na ainihin wato mutum yayin ƙaramar sha'awa. Mani babban sha'awa, maziyi ƙaramin sha'awa.
Yana fita ne ainihin wato ba kaman fitan maniyi ba. Maniyi fitansa yana faɗa ne ainihin biddaf'i, da tunkuɗa, amma shi wannan yana fita ne ainihin wato tsiyaya yake yi kaman fitan fitsari. A wani lokaci ma zai fita mutum bai san ya fita masa ba, sai dai in ya ji ainihin wato a sanyi ko kuma ya ji jika ko kuma ya gani. Na'am. Amma shi kuma ta fuskan kauri bai kai maniyi kauri ba, yana da ainihin wato a sauƙi, ba shi da kaurin maniyi kuma yana da gautsi. Na'am, wannan shine yana fita ne inda sha'awati sughra. Sannan akwai wadi wadda ba su ambata a nan ba, wadda shi ma ɗaya ne da yake fitowa wanda yake dangogin wa'innan abubuwa guda uku ne, wadda shi kuma galibi yana fita ne ainihin wato bayan mutum ya yi fitsari ko kuma wadda shekaru ya yi masa girma, a wani lokaci wadda yake da lalura na ciwon sanyi, wannan yana fitowa. Wannan shine ake kira wadi. Shi wannan maziyi yana nan ainihin wato colorless za a ce masa, kaman kalar ruwa yake da shi. Saɓanin wadi, shi kuma yana kama da silki ko madara. Na'am. Duka wa'innan suna warware alaula. Sai jini na al'ada ko jini na abin nan na istihaba. Jini na al'ada wannan jini ne wanda yake fito ma mata ainihin wato wata-wata galibi. Sa'annan jini ne wanda yake baki-baki, yana da wari, sa'annan gurɓatacce ne, shine jini na al'ada. Amma jini na istihaba ba lallai ba ne ya zamo da wannan sifa ɗin. Yana iya zamowa da sifa na jini wanda yake ainihin wato lafiyayye, yana iya zamowa ainihin wato gurɓatacce, wadda amma mata suna iya bambance shi tsakanin jinin a haida da kuma na istihada. Sa'annan akwai ɗaya cikon na uku, shi ma a dangin su haida, istihada, akwai nifasi, shine jinin biki, jinin aihuwa. Shi kuma jinin aihuwa shi wannan yana fitowa ne a lokacin naƙuda, a lokacin naƙuda, sa'annan da lokacin aihuwa da bayan aihuwa. An fahimta? Shi ma wannan yana warware alaula kuma yakan sa shi ma a ajiye sallah. Yana fita tare da naƙuda, tare da naƙuda da lokacin aihuwa da kuma bayan aihuwa. Na'am, wannan shine jini na nifasi. Sai hutu, suka ce qalilan kana aw kathiran, shi ma hutu wato tusa wanda yake mai murya ne ko mara murya, shi ma Larabawa sun bambance. Ainihin wato wadda yake mai murya shine ake kiran shi addarat ko addara, amma wadda yake mara murya shi kuma ana kiran shi fusha. Na'am, don haka kowanne daga ciki shi ma yana warware alaula, shi ma yana warware alaula. Na'am, shi yasa maluma a gaba sai suka ce kaɗan ne ko mai yawa na wa'innan ababen da aka ambata suna warware alaula, saboda ayan aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, mutum ya fito ba haya to shi ma zai sake alaula. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da hadisai masu yawa wanda suke bayani akan wa'innan, wanda yake shahararru ne, shi yasa maluman suka takaita ba su ainihin wato kawo ba, domin babu wani wanda yake da ainihin tunanin cewa fitsari baya ainihin wato warware alwala ko ba haya. Haka nan mani, haka nan maziyi. Maziyi kana iya ɗauko hadisin Ali bin Abi Talib ko Miqdad bin al-Aswad, shi ma zaka fahimci haka da shauransu. Hadisi na gaba da suka kawo faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahadatha hatta yatawadda. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan sallan ɗayanku idan yayi hadasi, in yayi ƙari, ma'ana ya fitar da abu daga ɗaya daga cikin wa'annan ƙofofi guda biyu, hatta ya tawadda, Allah bai zai karɓi sallansa ba har sai yayi alwala. Mun san kuma mun karanta a baya tsarki sharaɗi ne na me? Na alaula, na ingancin alaula. Wa qad taqaddama, da haka ma suka ce hakika wannan ya gabata. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, walakin min gha'itin aw bawlin wa nawmin. Wannan yana bayani akan ainihin wato hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana idan mutum ya ji cikinsa ya yi ƙugi, to.
To wannan mutum bai zai bar ainihin wato sallah ba, ya fasa sallansa ko wani tunani da mutum ya yi. A'a, sai dai idan ainihin wato ba haya ne ko bawali ko mutum ya ainihin wato nauyi ya yi a bacci, ko wannan yana warware ainihin wato alaula. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, faman shakka hal kharaja minhu rihun aw la. Duk mutumin da yayi kokwanto cewa iska ya fitan masa ko bai fitan masa ba, to wannan me zai yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yansari, kada mutum ya ainihin wato bar sallansa hatta yasma'a sautan, har sai ya ji iska, au yajida rihan, ko kuma ya ji ainihin wato fitan iska, har sai ya ji sauti ko ya ji fitan iska. Amma dan cikin mutum kawai ya yi ƙugi, to wannan bai zai sa mutum ya bar sallah ba, ya yanke sallansa ba, sai ya ci gaba da sallansa har sai ya ji sauti ko ya ji wari na alaman cewa ya yi hutu. Wayannan su ne hadisan da malumin suka kawo dangane da abin da ya shafi ainihin wato abin da yake fitowa daga ɗaya daga cikin ƙofofi guda biyu. Na muna da shauran lokaci ko? Na sai abu na biyu, khurujun najasati min baqiyatil badan. Khurujun najasati min baqiyatil badan, fitan najasa daga shauran sassa na gangan jiki. Na'am, suka ce fa in kana baulan aw gha'itan naqada mutlaqan. Idan fitsari ne ko ba haya ya fita daga wani sassa na ainihin gangan jikin mutum, to shi ma wannan alaula kai tsaye alaula ya warware. Ta baki ne ya fita ko ya fita ta wani wuri na daban ko ta hanci, shi ma wannan alaula ya warware. An fahimta kai tsaye. Suke cewa lidukhulihi fi nususi sabiqa, domin ya shiga ƙarƙashin nassoshi dalilan da aka faɗa a baya. Na'am, amma in dai ba haya ne ko bawali ne ko bacci, to wannan alaula babu shi. Da haka in dai ba haya ne ko bawali ya fita, to da ikon Allah shi ma alula ya abin nan. Kenan ku lura, wannan sun ce in dai bawali ne ko ba haya, kai tsaye alula ya warware. Wa in kana ghayrihima, wa in kana, na'am, wa in kana ghayrihima ko wa in kana ghayruhuma kaddami wal qai. Amma idan ya zamo waninsu ne, kaddami kaman jini, wal qai'i da amai, yake cewa fa in fahusha, idan ya yawaita, wa kafura yayi yawa, to fal aula an yatawadda minhu, abin da ya fi cancanta shine mutum ya sake alaula. Kenan suna nufin in kaɗan ne fa, wannan kenan baya ɓata alaula in kaɗan ne. Yake cewa amalan bil ahwat, domin yin aiki da abin da shi ya fi ainihin wato dacewa da ainihin wato fita daga zargi. Na'am, an fahimta? Na'am. Wa in kana yasiran, amma idan ɗan kaɗan ne, yake cewa fala ya tawadda minhu, kada mutum ya yi alula a ta dalilin sa, bittifaq, wannan da ittifaqi da ainihin wato daidaituwan maluma. In dai ɗan kaɗan ne, wannan babu laifi, mutum sai ya ci gaba da ainihin wato ibadansa, alularsa tana nan. Amma in mai yawa ne ya yawaita, to kenan mutum sai ya ainihin wato sake alula. Wannan ma suka ce amalan bil ahwa, domin mutum ya yi aiki da abin da zai fi kewaye ainihin wato zai fi sanya shi ya zamo bai cancanci zargi ba, ya dace da daidai. Na sai abu na uku, zawalul aqli aw taghtiyatuhu. Zawalul aqli shine gushewan hankali, aw taghtiyatuhu, ko kuma lullubewan hankalin ta mutum in ya sha kayan maye ko wani abu da ya zubar da shi ya bugar da shi, ko kuma mutum ya suma. Na'am, sai suka ce bi igma'in aw nawmin, ta hanyar mai igma, suma, aw naumin, ko ta hanyar bacci. Idan mutum ya ainihin wato ya rasa hankalinsa ainihin wato ta hanyar bacci ko ta hanyar suma ko ta hanyar shan kayan maye, to wannan ma yana warware alaula, li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walakin min gha'itin aw bawlin aw nawmin.
Sai dai ta dalilin ba haya ko fitsari ko bacci, to mutum ya sake alaula. Shi ma bacci an kasa shi gida nawa? An kasa bacci gida nawa? Anya gida biyu ne?
Bacci mai nauyi da wanda ba ta da nauyi.
Na'am, akwai bacci mai nauyi ko? Mai nauyi, mai tsawo, wadda ya yi nauyi kuma ya yi tsawo, wannan mai yubtil wudu, yana warware alaula. Sa'annan kuma akwai thaqilun khafif, yayi nauyi amma bai yi tsawo ba, shi ma mai yubtil wudu, shi ma yana warware alaula. Sa'annan akwai wadda yake khafifun ko khafifun, wadda yake mai nauyi ne, abin nan mara nauyi ne, sa'annan bai yi tsawo ba, wannan mai baya warware alaula. Sa'annan akwai wadda yake mara nauyi amma ya yi tsawo, wannan suka ce yustahabbu minhu alwudu, yin alaula a irin wannan mustahabi ne. Na'am, an fahimta kenan. Kaga wannan ma an karkasa shi ainihin wato kashi-kashi. Na'am, sai suka ce wa ƙauli, haka nan kuma saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, suke cewa al'ainu wika, manzan Allah wai ya ce a wannan hadisin al'ainu wika'ul ist. Na'am, cewa ido maɗauri ne na me, na mazaunai. An fahimta? Idon mutum maɗauri ne na mazaunansa. Lokacin da idonka biyu ne, kana da control na mazaunanka, na ka bar iska ya fita da saninka ko da rashin saninka. Amma lokacin da bacci ya ɗauke kafa, ka rasa wannan control ɗin, komai ma zai iya faruwa. Don haka da mutum ya yi bacci kawai in ya farka, matukan baccin ya zamo wadda ainihin wato ya lulluɓe mai hankalinsa, bai san abin da yake wakana ba, kawai da ya farka sai ya yi alwala. Na don haka sai suka ce a ƙasa yake cewa alwika'u shine alkhaytu, igiya kenan, alladhi yurbatu bihi alkhariqa wal qiraba, wadda ake daure sil abin nan, me ake kira salka ko me ake kiran shi?
Salka na ruwa ba?
Na'am, irin abin da ake zuba ruwa dai kila za ku gane ba.
Salka, salka kenan.
Eh, ba lallai ba kila.
Ok.
Na'am, duk abin da ake zuba ruwa a ciki sai a ɗan samu abu a sa, suna sa kamar misali tukunyan ƙasa, in aka yi sai a sa wani abu sai a ɗaure shi, a sa leda a ɗaure misali. Na'am, to shi wannan igiyan da ake ɗaurewa da shi shine ake kiran shi a wika, maɗaurin abu shine wika, duk abin da za a ɗaura abu da shi.
Salka da jakan fata ne.
Na'am, wannan sannan suka ce wannan da aka abu na wika'ul ist ɗin nan da aka faɗa shine suke cewa shine ad-dubur.
Wika'u sal sa.
Naku as-sah, haka ne, as-sah daidai ne. Na'am, shine ake kira ad-dubur, shine mazaunai. Wal ma'ana anna al-aynayn, yake cewa fi yaqadhatihima, ma'ana shine idanuwan mutum a lokacin da suke farke, bi manzilatil habl, suna matsayin igiya ne, alladhi yurbatu bihi, wanda ake ɗauri da su. Na fa zawalul yaqadati ka zawali hadha riba, lokacin da ainihin wato mutum ainihin hankalinsa ya gushe, kamar wannan igiyan ya gushe ne. Na sun kawo mai taƙiƙi ya ce wannan hadisin ne, to Allahu a'lam bi sihhatihi, faman nama falyatawadda, wanda ya bacci dan haka ya alaula. Na'am, a nan sun ambata mai taƙiƙi ya ce Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Allahu a'lam, hadisi ne hasan kamar da ya ambata. Wa ammal junun, amma abin da ya shafi hauka, wal ighma da suma, wasuqur da maye, wa nahwihi ko da makamantansa, yake cewa fayanqudu ijma'an, wannan kan suna warware ainihin wato alaula, wannan ijma'an tare da ijma'in maluma. Wan nawmun naqid, amma bacci wanda yake warware alaula, huwa al-mustaghriq, shine baccin da yayi nauyi, mustaghriq wanda yayi nisa, yayi zurfi, yayi nauyi, alladhi la yabqa ma'ahu idrakun ala ayyi hay'a, Wadda ainihin wato mutum zai rasa ainihin idrakinsa, fahimtar abin da yake faruwa kusa da shi, ya zama mutum ya rasa shi gaba ɗaya ta kowace fuska. Kan naumi ko kaman bacci, amma naumul yasir, amma bacci wanda yake ɗan kaɗan mai sauƙi, fa innahu la yanqudu alwudu, la yanqudu alwudu, baya warware alwala. Li'anna sahabata, domin sahabban manzon Allah radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare su, kana yusibuhum nu'as, bacci na gyangyaɗi ya kasance yana ɗaukan su, wa hum fi intizari sala, a lokacin kuma suna sauraron sallah, suna dakon sallah. Wa yaqumuna, sai su tashi, wa yusalluna, su yi sallah, wala yatawadda'una, alhali ba sa sake alwala. Dan haka wannan bacci da suke yi, za su zauna suna jiran sallah, amma bacci ne wanda yake ba mai nauyi ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kawai aka ce hayya ala sala, sai su tashi kawai su ainihin wato yi sallah kawai. Na wannan ya nuna cewa matukan bacci bai yi zurfi ba, bai yi nisa ba, bai yi nauyi ba, to wannan baya ainihin wato warware alwala kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am. Lokaci yayi, muna da ba yawa mas'ala, abin nan abubuwa guda uku da suke warware alwala, sai mu tashi a sabon mas'ala. Afwan, bara mu karasa a gobe insha Allah. Sai abu na huɗu, masu farjil adami, shafan al'auran dan adam bila ha'il, ba tare da shamaki ba. Wannan shi ma yana warware alwala. Suka ce li hadithi Busra bintu Safwan, saboda hadisin Busra bintu Safwan radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man massa dhakarahu falyatawadda, wanda ya shafi al'auransa to yayi alaula. Shafan da ake nufi, wanda ya shafi al'auransa ba akan suturansa ba, fata da fata. Wa fi hadisi Abi Ayyub wa Ummu Habiba, ya zo a cikin hadisin Abi Ayyub da kuma Ummi Habiba, man massa farjahu falyatawadda, wanda ya shafi al'auransa shi ma falyatawadda. A ruwayan farko ya zo da zakarahu, wannan kuma farjahu, falyatawadda, ya sake alaula. Da haka wannan yana nuna cewa mutum ya shafi al'auransa da tafinsa ainihin wato zai sake alaula, saɓanin in akwai shamaki ko sutura ko kyalle a kai, wannan kuma ba za a sake alaula ba. Na'am, sai abu na huɗu, aklu lahmil ibil. Na'am, na biyar ko, aklu lahmil ibil, cin naman raƙumi. Shi ma idan mutum ya ci zai warware alaula, tare da tattaunawar maluma akan haka. Li hadithi Jabir bin Samura, saboda hadisin Jabir bin Samura, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, cewa ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ana tawadda'u min luhumil ghanam, shin za mu yi alaula ta dalilin cin naman tumaki? Qala, manzon Allah ce, in shi'ta tawadda, in ka ga dama ka yi alula, wa in shi'ta la tatawadda, in ka ga dama kada ka yi alula. Na'am, ma'ana idan mutum yana da alula sai ya ci nama na ainihin rago ko akuya, zai sake alula? Ya tambaye manzon Allah, manzon Allah ce in ka ga dama ka sake, in ka ga dama kada ka ainihin wato sake alula. Qala, sai ya sake cewa, ana tawadda'u min luhumil ibil, shin za mu yi alaula ta dalilin naman raƙumi? Qala na'am, manzon Allah ya ce eh, tawadda min luhumil ibil, kayi alaula ta dalilin naman raƙumi. Wasu maluma sun faɗi dalilin faɗin wannan, wala Allah insha Allah lokaci na gaba in Allah ya ba da iko za mu sai za mu dan warware magana akan wannan. Sai abu na ƙarshe cikin abubuwan da ke warware alaula shine ar-riddatu anil islam, ridda ga barin musulunci. Mutum yana musulmi sai ya yi ridda, ko da da yana da alula ne zai je masallaci kuma sai ya ridda, to da ikon Allah zai sake alula ainihin wato kafin ya ainihin wato je wannan sallar, ya sake kalmar shahada, ya yi alula, ya je ya yi sallah. Na'am, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
لقوله تعالى.
Wa mene?
قوله تعالى.
Ah, li qawlihi ta'ala. Na'am, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Duk wadda ya ainihin wato kafirce mai imani, faqad habita amaluhu, aikinsa ya lalace, alolansa ma aikinsa ne, sa'an nan shi ma kenan ya shiga ƙarƙashin ayyuka da suka lalace.
Don haka zai sake alwala. An fahimci wannan? Na'am. Yake cewa wa kullu ma aujabal ghusla, da dukkanin wani abin da ya wajabta yin wanka, au aujabal wudu'a, ya wajabta alwala, yake cewa ghayral maut, wanda yake ba ainihin mutuwa ba. Na'am. Suke cewa da dukkanin abin da ya wajabta wanka, ya wajabta wanka, idan mutum misali ya yi janaba, wanka ba ya zama wajibi ba, to alwala ma ya warware. Dukkan abin da ya ainihin wajabta wanka, to shi ma yana warware alwala. Na'am. Wannan shi ke Allah. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kalmar habita amaluhu ɗin nan, misali idan ya sake jaddada musulunci, sauran ayyukan sun bi ruwa kenan misali ko?
Na'am. Yake cewa idan mutum ya sake jaddadawa, yaya shauran aikin sun bi ruwa kenan? Na'am, da yawa maluma suna ganin wa'annan ayyukan sun bi ruwa. Sun bi ruwa. Na'am. Amma akwai idan mutum kafiri ne, to shi kuma wannan in ya kyautata ana sake sabunta masa kyawawan ayyukansa ya ci gajiyarsu. Na'am. Akwai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, wa'inda idan suka tuba suka kyautata, to Allah Tabaraka wa ta'ala yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai musanya munanan ayyukansu su zamo kyawawa. Na'am, wannan galibi yana fadawa akan kafirai. Na'am, amma da haka musulmi dole ya san shirka kuma ya kiyaye ma shirka da dukkanin abubuwan da suke sa mutum ya yarda ya bar addinin musulunci, domin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka gabace ka cewa da ɗai in mutum ya sake yin shirka, to ayyukansa zai lalace kuma mutum zai zamo cikin masu hasara. Ma'ana zai hasaran wa'incan ayyukan da ya a lokacin da yake musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauya. Na'am, malam Baba Alhassan.
Malam, tambaya ta a nan shi ne dangane da maganar alwala.
Na'am. Dangane da maganar alwala.
Alwala ba?
Na'am.
Mutum zai iya yin wasu gaɓoɓin ya yi biyu, wasu ya yi uku?
Zai iya yi. Yake cewa ga alwala mun karanta cewa da fuska da hannaye da ƙafafuwa ana wanke su uku uku. Shin mutum yana iya wasu gaban yayi biyu, wasu yayi ɗaya, wasu yayi uku? Ya halatta mutum ya yi alwala ɗaya.
Alwala ɗaya kenan.
Na'am, za mu karanta wa Allah hadisi nan gaba. Na'am, akwai hadisi wanda ya zo wanda yake karantar da siffan alwalan manzon Allah, sai ya wanke hannu sau biyu. Na'am, wasu gaban kuma ya wanke sau uku uku.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Dangane da maganar basmala, mu yawanci a bayan gida muke yin alwala.
Na'am. Na'am.
To yaya za mu iya faɗan bismillah ɗin a bayan gida?
Na'am, yake cewa yawanci wasu kan yi alwala a bayan gida, to wanda suke bayan gida ɗin za su yi basmala ɗin, a abin nan tasmiya ɗin, za su ce bismillahi ɗin, sai dai mutum ya faɗa a ainihin wato ransa. Na'am. Saboda a sunan Allah ne, wuri na ƙazanta akwai buƙatan a kiyaye, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da daraja.
Na'am.
Wala Allah idan mutum ya zurfafa zai ga batun wasu maluma da suke ganin halacci mutum ya yi haka. Amma dai abin da ya fi abin nan shine mutum ya guje ma ambaton Allah. Wala Allah za su iya tuna akwai wani hadisi na Aisha ko kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Na'am. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaman mutum zai alwala, bismillah ɗin ne ko kuma Bismillahir rahmanir rahim?
Bismillah zai ce kawai. Na'am, dan tasmiya ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da ingancin in mutum ya kammala alwala sai ya ɗaga ɗan yatsan shi wurin faɗin ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am. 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 Game da ingancin,
Ya ingancin shi yake?
Ɗaga ɗan yatsa yake.
Eh, ɗan yatsa.
na'am, ɗaga ɗan yatsa haka.
Eh, wurin faɗin.
Akwai wanda zai ce mana wani abu a kai? Kila ma da ɗaga
Eh.
Yawwa.
kai haka duka. Wa yake da wani tunani, wani abu a kai?
Tunanin da ka ba mu ne malam.
Duk da cewa ba wani hujja a hannu dai, amma
Na'am.
ni na ji cewa ba za a ɗaga hannu ba, sai dai za a kalli sama ne.
Za a kalli sama. Ya ji haka. Na'am. Wannan ɗaga hannu, akwai wurare da manzon Allah an samu yakan ɗaga hannayensa lokacin da zai ambaci sunan Allah. To amma a wurin alwala Bana tunani akwai hadisi ingantacce da ya zo haka. Manzon Allah ko yana khutba akan mimbari, in ya zo faɗin sunan Allahu, manzon Allah yakan ɗaga hannunsa sama haka. Na'am. To amma a wurin alola wannan bai zo ba. Dan haka ko tun da babu nasi akai wannan, barin shi shi yafi alkhairi, mutum bai zai aikata ba. Na'am. Akwai, na'am, yi magana.
Akwai ƙarin da ake bayan wannan Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni, wannan ƙarin daga baya, to ya ingancin?
Na'am. Na'am, akwai ya zo guda biyu, rabinsa ya inganta, gaba bai inganta ba akan wancan. Ƙari na Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin, wannan ƙarin babu shi. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, wannan ya inganta. Wannan mutum zai faɗa, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, a ɗaga hannu, ka yi magana ɗaga hannu bai inganta ba.
Na'am. Eh. Na'am. Bai inganta ba, na'am.
To ɗaga ido
Na alola. Daga idon, wallahu a'lam. Zan duba hadisin da ya magana kan ingancin shi kafin in faɗa. Na karanta, na'am. To amma ban san ya ingancin shi ba. Na'am, shi yasa na ce ko akwai wani wanda zai ƙara bayani akai.
Na'am, game da wanke hannu a wurin alwala.
Wanke hannu. Na'am.
An ce wanke hannu na farko shine wajibi. Wanke hannu farko.
Na farko wanke hannu zuwa ina kake nufi?
Zuwa Na'am, eh.
Ok, wanke hannu nan? Ok, na'am, na'am.
Sauran duk sunna ne.
Na'am.
Yanzu misali mutum ya wanke na farko, to sai akwai lum'a da ya bari.
Na'am. Eh.
To idan ya yi na biyu, shi yana matsayin sunna ne, zai maye gurbin wannan wajibin?
Ban fahimce shi ba. Idan mutum ya yi wanke na farko, tunda wankin farko aka ce shine wajibi, sai mutum ya yi na farkon sai ya bar lum'a wurin da ruwa bai taɓa ba.
Eh, na'am. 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 Na'am.
To sai ya ƙara wani na biyu.
Na biyu, na'am. Eh, to shi kuma yana matsayin sunna ne.
Zai replacing ɗin.
Zai replacing.
Ok, zai replacing ya zama wannan ƙarin ya zama ya cika wancan wajibin?
Eh, eh, na'am.
A'a. Yana nan a matsayinsa na biyu, abin da za ka ƙara na uku iyaka ka cika geji, ba za ka ce za ka yi wancan da kai saboda akwai lum'a, da haka za ka yi ƙoƙarin cike wancan ya zama a ɗaya ba, sai ya zama cewa kamar mutum ya yi sau huɗu kenan ina fahimta.
Na'am, eh, yauwa.
A'a, sai dai ka cike shi. Dama yana daga cikin abin da shari'a ya tanadar da wa'innan ɗin za su cike abin da aka samu na naƙasa.
Na'am.
No.
Na. Wallahu ta'ala a'lam.
Salamu alaikum malam.
Na'am.
Tambaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yanzu malam, mutum zai yi alwala a banɗaki idan banɗakin da ba najasa sosai haka, ba najasa kamar siminti?
Na'am, mutum zai yi alwala, ba matsala, zai yi alwala. Na'am. Wanda galibi ma hakan yana faruwa ai ko? Mutum yana yin wankan janaba yana ƙunshe da alwalan duka a ciki. Na'am, ko da alwalan ne kawai ma mutum zai iya yi. Amma dai akwai hadisi na sani wadda an fi so mutum ya a wuri mai tsarki.
Mm.
Ina ji mun yi karatun da kai ko?
Eh, mun yi karatu.
Cikin littafin Wahid Abdulsalam Bali.
Eh, shi.
Na'am. Ko hadisi.
To malam, ka ce ai waje mai tsarki, kamar shi wankan janaban nan an ce in ka yi za ka fita kai alwala, to yaya za ka yi sallah ya wannan?
Subhanaka. Na'am. Ma'ana wancan hadisin da yake magana kai mustahabi ne mutum ya zama cewa in alaulan ne kawai tsuransa zai yi. Ba shi da alaka da wankan janaba, ana so mutum ya samu wuri mai tsarki ya yi shi.
Na'am.
Na'am. Amma dan mutum ya yi a cikin abun nan ban ɗaki, alolarsa ta yi. Alola ta yi. Na'am.
Malam, ayan nan da ka kawo kamar yana nuna cewa ba misali wala takunanna minal khasirin ɗin nan.
Mm.
Ya zama kenan ba tuba kenan misali ga wanda.
A'a, mutum ya yi asaran ayyukan na ce.
Oh. Na fahimta.
Ya mana.
Asara ɗin kenan.
Allah ya kiyaye.
Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.